Ya ce, alhamdulillah, ni na haddace Alƙur'ani mai girma, amma ina mamakin yadda Prof yake making reference da nambar ayoyi a cikin Ƙur'ani, domin duk hafizin gaske ya san ba ƙaramin aiki ba ne ga wanda ba da wannan tsarin ya haddace Ƙur'ani ba kuma yake son farawa. Hakan yasa nake neman alfarmar Sheikh da ya taimaka ya ba mu satar amsa. To DG Dr. Kabiru Kabu ya ce wai shi ba tambayarsa kenan. To waye ya ce sai ka haddace lambobin? Tambaya nake yi. An tilasta maka ne? In ka ga wani yayi, ai ba dole ne sai ka yi abin da wani yayi ba. Ina fatan an fahimta. Abin da za ka iya muhimmi shine ka haddace Qur'anin, Allah ya sa ya zama hujja gare ka ba hujja a kanka ba. Wanda kuma kaga yayi, mai yiwa Allah ya sauwake masa yadda zai iya yi ne. Mai iya yiwa haka ne, Allah ya sauwake. Yadda gaba da aka ce ba da haka kai hadda ba. To mu da yake hadda muka yi na tsangaya, kuma karatun addini gaskiya karatun zaure muka yi. Karatunmu na menene? Na zaure ne. Yadda ake zuwa da tsinkiya da ke karatu, haka isa ya karatu. Yauwa, ba karatu ne irin na aji na nizamiya ana semester ana exam ba. Karatun da muka yi na zaure ne gaban malamai dattawa. Za mu je da tsinke ana ɗora mana muna yi. Karatun allo kuma na haddan Ƙur'ani na allo muka yi. Za mu rubuta tun daga farko, ka tada baki kana alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lanjaye shin mai ruwa ya damal hannu nu'ara alu lamara hakarami ya mi'ara basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara hakarami min jaye nu'ara alu lamara hakarami ya mi'ara alu lanjaye hasabe min jaye dallallan haƙuri raba guje alu lanjaye allaka. Haka muka yi. Sai ka bi haruffan, ka zo ka yi wasali, ka riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya tukuna a zo a rubuta. Yanzu yaran yanzu Allah ya sauwake musu hadda. Shine yanzu yaro kullum wai sai haddace maka rubu'i guda, sai ne ta mamaki. Ai mu da sumu ne rabin rubu'i sai ka yi kwana 3 da shi a allon. Kuma za ka yi karatun safe, za ka yi karatun hantsi, za ka yi karatun rana, za ka yi karatun yamma, sannan mu zo mu yi jadare ƙarfe 8 sai kun kai 11 ko 12 na dare, sannan ku kwanta awa 2 3 a tashe ku, ku zo ku yi kuma tashe. To kuma a karatu na tsangaya a lokacin muna karatu, ai ka san akwai abin da ke cewa kurkur kumkum ko? Ka san kurkur kumkum? In an ce kurkur shine kuri, kumkum kuma shine kumsa. Kumsa aya nawa? Awa 5. Kuri fa aya 10. Sai kurkur kuri kuri. Amma ba kowa yanzu abubuwan suna da sauƙi sosai. Amma har ga Allah, ko a lokacin da muke tsangaya din, when it comes to wai kiyaye lambobin, Allah ya sani tun a lokacin in abu ya faru, tun ina tsangaya ƙarami, ina ga a lokacin ban wuce shekara 10 ko 11 ba ina hadda. Ko rubu ana darasu aka samu matsala, sai malam ya juya tambaye, sai ce wace aya ce? Haka yake mini. A lokacin ban wuce shekara 11 12 da haihuwa ba, kuma ban haddace Qur'anin da zan ce haddan ta yi ƙarfi ba, amma dai ana cikin haddan. Amma duk da haka malam zai juya ce inda na haddace, zai ce ayar me nan banta. To kuma Allah yakan taimaka mun, ba wayo na ko iyawa ba, ina dacewa, ina dacewa, ba wayo ne ko iyawa ba, Allah yakan sa sai na dace. Lokacin muna yara ana hadda, idan na zo zauna kusa da ku kuna karatu, a ramma misali yana karanta Ar-Rahman, ni ina sabbi isma rabbika la'alai misali, wani yana gefe yana Ali Imrana. In muka yi zama da su a yamma bayan la'asar zuwa magriba aka karatu, insha Allah ina haddace nawa, ina haddace makwabcina na dama, ina haddace makwabcina na hagu. Yasa muka zo darasi ban wuce izo 3 ba ana karatu, sai in riƙa tada wuri ana izo 40, sai malai ce ha ba kai so baya kada, sai ce malam mun zauna da wani lokaci kaza yana haddace wurin, sai na haddace dalilin karatun da yake yi. To wannan ba abu ne da ban ai da ba na faɗan ma'ayoyin nan ba. Kawai abin da ya faru shine lokaci sai ne karatu in tashi, sai mutum ya kira ka a waya, wani aminin ka ne, da Allah malam ayan nan da aka ja nan ko wani sura take, aya ta nawa ne? To ana yawan damuna da wannan. To dan na magance wannan sai ga kawai idan ɗalibin ilimi ka faɗi nambar suran ko hadisin, ai ka sauwake masa, shikenan kawai. To kaga ba kuma tun da aka fara ka ba mai ƙara kira na kiran ca menene namban ayar da aka hujja da shi. Wani ma akan aure zaka masa fatawar, sai ce ya gaya wa matarsa akwai matsala, malam da Allah a cikin Nisa'in wace aya ce ta namba ta nawa ne? To kaga an aran ma ya baka ayar ka faɗi namban, to kai ka huta. In yana da Qur'ani kawai sai ɗauka yayin me Ya duba. Wannan kawai sauwaƙe wa ɗaliban ilimi ne dama idan suna buƙatan ƙarin bahasi, ko wanda ke buƙatan ya koma ya make reference da abin da aka faɗa, zai zama da sauƙi gare shi. In hadisi ne haka ne. A hadisi kuma, saboda mun saba da karatun Qur'anin, a farkon karanta hadisi ba haka muke ba. Daga baya da muka zo muka fara haddan hadisi, za a baka ko aljam'u baina sahihain, ka zo sai ka haddace Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To a lokacin muna haddan su ne kuma nakan yi sha'awar na haddace haddan nan ban gaba ɗaya. To sai zama jiki, ba wanda ya tilasta mu, amma a sha'awan haddace hadisin sai na ga don zaka haddace ka bi shi da nan mana ya fi sauƙi, tun da reference kake nema. Wanda zaka ja hadisin sai ya ce maka ai shi bai yadda da shi ba, a ina yake? Amma an ka bashi nan ai ka kure shi, sai ya je ya duba. Wannan kawai shi da ma bani ganin cewa sai ka takura kanka. Idan kuma zaka gwada din, to akwai dai dan littafi da nake rubutawa akan haddan Qur'ani da kuma kiyaye haddan Qur'ani da kuma ayoyin. Muna aiki akan littafin da harshen Larabci ne. In Allah ta'ala ya sa a kammala aiki din, za a gabatar da shi gare ka. Yanzu ga Ustaz Isa, ai ba da haka ya haddace Qur'ani ba ya haddace shi, amma nan yake zuwa katun da ya ga ana yi, sai ya ga abin ya dame shi, ya zama ƙalubale gare shi. Da ya koma ya ta ƙoƙari yana naci, ai yanzu zai wahala a kira ayar da ba zai ba da lambanta ba, musamman idan an ba wasu sun gwada ɗaya biyu gabanin abokansa, zai iya shiga ya yi searching a cikin memorinsa kuma sai ya faɗa daidai. So musamman ga wanda suke da ƙarancin shekaru, ina da tabbacin idan suna son yi kuma Allah ya sauwaƙe musu hadda, ba zai ba su wahala ba. Amma ga wanda shekarunsu ya ja da yawa, sai mu ce an yafe musu, su je su nemi cefane, kuɗin cefane da kuɗin makarantar yara da kuɗin rent, kuɗin gidan haya ya fi sauƙi ko ya fi muhimmanci. A bar matasa da yara da wannan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.